Abu ne mai tashin hankali gaskiya, wanda ba zai iya misaltuwa cikin ƙanƙanin lokaci ba. Hare-hare ne suka dawo da su ba ƙaƙƙautawa su koma ga fararen hula. Wannan shi ne abin da ake gani. Abu ne na tashin hankali, abu ne na ba shi da daɗin ji ko kaɗan, saboda ana maganar cewa kwamandoji da suke jagorantar yaƙi a soja guda uku aka kashe a cikin mako ɗaya kacal.
Sojoji uku, manyan sojoji kenan guda uku.
Jami'an sojoji da suke jagorantar yaƙi. Rahotanni suka nuna cewa an kashe.
A cikin sati ɗaya.
Kuma a cikin sati ɗaya, kuma yawancin su jarumai ne wanda suke jajircewa a aiki, suke fita fagen daga ana fafatawa da su. Waɗanda al'ummar yankin sun musu shaidan cewa suna tsayin daka tabbatar da cewa an magance wannan al'amarin, kuma su tabbatar da mutane suna gidansu suna zaune suna bacci lafiya kalau.
Haka ne. To me zaka ce dangane da ƙananan yara da muke gani ana nuna a yawo da bidiyon su kuma?
Wannan ba sabon abu ba ne gaskiya. Sai dai a fito da shi a wannan lokaci da nuna hotunan su shine kamar jama'a za su ga sabon abu ne. Akwai rahoto na UNICEF da ya nuna cewa a shekara ta 2016 kawai su waɗannan sun ɗauki yara ƙanana kamar guda 2,000 a aikin soja ko kuma ayyukan su na yaƙi da suke. Wani ƙaunin ma ana cewa daga shekara ta 2013 zuwa shekara ta 2017 akwai kimanin yara 3,500 da aka sa aikin wannan ayyuka na
soja.